Wannan bayan Allah da kuke gani uwa ce tare da yatta, kuma kun gan mu a gurin da ake sai da kayayyakin furnitures, ma'ana kayan aure. To wannan bayan Allah da kuke gani, sau huɗu ana maganar biki ana ɗaga rigi-rigi-rigi-rigi, kawai sai abu ya ruguje. To ba wani abu ba ne yake ya kawo musu wannan matsalar, ba wanda ya wuce kuma wannan jarabtar. Allah ka kiyaye mu. Akan magana ce ta kayan ɗaki, ba ma magana ake ta abinci ba, a ta kayan ɗaki ita ce ta kawo musu wannan tangarɗa. Suka kawo min koke, ni kuma na kai kokensu zuwa gare shi. Malam shi kuma ya ce to babu matsala, tunda harka ce ta addini ba za a bar shi a baya ba. Mu je a duba kayan da ya yi muku, a siya muku fi sabilillahi, a je a raye sunnar ma'aiki. Ni kuma na ce ba zan ƙasa a gwiwa ba, za mu zo da ku gurin masu sai da wannan kaya ku zaɓa kamar yadda ya umarta. Ba da kuɗi na ba, ba ko sisi na, amma dai da lafiyata da jikina na taimaka na zo. Da kuɗinsa ya sai muku wannan kaya, ga nan akwai katifa, akwai gado, akwai kujera. Wannan kuma ragowa abin da ya rage muku kwanuka kwaje kwayi. Don haka wannan kaya ya zama halak malak naku, halak malak naku. Ni ma kuma da aka umarce ni da abin, na isar da saƙona, na fita subul ba ko ba sabulu.
Mun gode, mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode wa Malam Zaki. A isar min da godiya gare shi. Na gode sosai, Allah ya saka mai da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da zan ce wa Malam Zaki sai dai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ya fitar da mu kunya daga wannan kangin talaucin da muke ciki.
Ba matsala, Allah ya bada zaman lafiya. To amarya, ke kuma fa ayi biyayya.
To, a matsayin ku na wakilai, mu ma iyaye ne ga wannan yarinyar.
Gaskiya ne.
Kun taimake mu. Malam Zaki ya taimake mu.
Gaskiya.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Kuma da kuka yi da jikinku, da kafafuwanku, da mai yiwuwarku, kuka kawo wannan abin da aka yi mana na alheri na auren yarinyar nan.
Amin. Gaskiya.
Ubangiji Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Ai mana godiya sosai ta musamman a wajen Malam Zaki. Ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ya fidda jaki da kadima. Mu ya kamata mu yi wannan abin, to amma yanayi ya sa mun kasa yin komai, amma dai wannan abin da aka yi an fidda mu kunya. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Malam.
Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, Alhaji Zaki, hey Zaki, Bolaga Zaki, mai kyauta, mai kyauta, kamar biya bashi, mai kyauta, kamar biya bashi, ana ba su girma, ana ba su kununu. Alhaji, Kasa Alhaji, Alhaji, Kaji, Alhaji, Alhaji, Alhaji Zaki, mana Alhaji Zaki, Alhaji Zaki, Olaga, kome gudu kere, zai kama jirgin ruwa ba, kuma sa yayi lalace.
Wannan abin na kawo maka.
To, yawwa, ka san ita wannan harka, in dai ɗan sanda ba bindiga, to a same ka da ankwa.
A ƙwarai kuwa.
In ba ankwa, a same ka a da tear gas. Shine kwarjinin aikin polis.
Gaskiya ne.
Eh.
Amma abin da aka yi masa ya raina.
Kamar yaya raina?
Wallahi ya raina, ya nuna min bai ji daɗi ba.
Ai mutane ne a riƙa gode wa Ubangiji. Kai da ba ajewa kai ba. Duka nema ne fa, harkar nan da ka sani ta duniya nema ce. Ko duk mutumin da ya dogara da Allah kuma Allah ya isan masa, Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Ni ba ruwana nan da kaga, wallahi mutum ko aljani ne akan kuka yake hurɗarsa, zan in dai ya gayyace ni mu'amalarsa zan je. Duk abin da mutum zai ce je ce a banza, kai kaga haka.
Kuma wannan ni ne na dugon nazari.
To.
Na ga ya kamata wannan a haɗa shi da wannan bera.
To.
Gudanar da aiki ne.
To, ya kamata gaskiya.
Yawwa, haɗa da shi.
Gaskiya ka yi ƙoƙari.
Ah, to
Ka san abubuwan ba a matsa, in aka matsa sai asiri itonu.
Ai kullun ne
In na matsa na matsa mutane, wani abun ma ina kallon kuɗin.
Yawwa.
Wallahi ina kallon kuɗin nake haƙura da su, saboda me? In na matsa sai asiri itonu.
To ai shine abin.
Ga wannan sai a samu shi wancan ɗin wanda ya bada ankwar, idan aka tashi a bashi 5,000 a ce ya taɓa.
A taɓa mana wannan.
To amma fa an ce wai an ce bayan tiya akwai wata caca.
Wacce ce? Alala.
In an baiwa albasa ruwa, to a dinga tuna fa da yakuwa.
Gaskiya ne. Da akwai tana da yalo.
Yawwa.
Eh. Gaskiya ne, a riƙa tuna da yalo.
An bai albasa ruwa a dinga tuna da yakuwa. Kada a dinga tuya ana manta da albasa.
Kuma a riƙa tuna da yalo.
Ba a ta ofisa ne kuma
ka riga fa ka san fa mun san komai fa, duma fa ba ludayi ba ne, cokali ne fa ya karkace. Abinda nake so fa ka gane fa Eh?
kenan. Shikenan, an gama. An gama.
Ka gane wannan.
Ai dama abin da nake so ne ka fahimta dai.
Duma fa ba ludayi ba ne. Cokali ne ya me ya shagide. Kai ka san abubuwan nan sai haƙuri. Ni fa barin gaya ma wani abu a rayuwata ta duniya. Wallahi kushe da suka da zagi baya damuna.
To akan gaskiya kake, me zai dame ka?
Baya mun ciwo.
Kai.
Ko? Ka je can taka tafi sheka. In kuma kai dan halan ne, baba ka ta haifi kai ka da jini.
Kar ka balla Kar ka hura mun ƙirji mana.
iyayen mutum. A inda nake.
Usman, sai ka hura mun ƙirji.
Ai raina ne ya ɓaci. Raina ne ya ɓaci.
Ba an kara ba kawai ka da ƙirji da haka.
Raina ne ya riga ya ɓaci wallahi. In raina ya ɓaci sai a hankali.
Ba wani abu.
Da Allah yanzu ka je ka samu Alhaji Kabiru, tunda yanzu harka ta ɗan dawo an samu abin yi. Ka ce ina so da Allah a da'an da matata.
An gama.
Eh, ka je da Allah.
Wannan ma me ai kawai wani magana ma riga Au.
da Allah a da'an da ita. Ka san aure yana sa nutsuwa, in ba auren wata ran sai ya ga mutum ya firgice.
To shike.
Ka je.
Umma, ya gajiya?
Lafiya galau, ya kika zo, ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Madalla.
Kwana biyu shiru shiru. Ina ta kewanki wallahi Umma. Ba mu haɗu ba shine nace bari in zo in gaishe ki in duba lafiyarki.
Allah sarki, Allah kin kyauta, Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Ai wallahi Umma, ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da abba na ba. Abin babu daɗi.
To ai shi al'amarin aure abu ne mai rai. Kuma abbanki ai ba shi da laifi. Tunda ba wai wani abu ba ne dai, sharrin shedan ne da ya shiga kuma da dai dan abin da ba za a rasa ba. Kuma aure da kike gani rayuwa ce da shi. Duk ran da kwanansa ya ƙare to sai ya mutu.
Sosai.
Ya ko batun aurenki da Jabir?
Batun aure dai gashi nan yana ta rawa-rawa yadda nake dai da Jabir ba kamar da ba gaskiya Umma. Saboda abubuwan nan da ya dinga faruwa tsakanin shi da Usman.
To.
Dan ba ma yin waya da shi gaskiya ba kamar da ba. Abin da ya gashi nan gashi nan yana neman ya
Ki ce abin da ya da Usman din ya yi tasiri kenan.
Wallahi Umma ki bari kawai.
To Ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri.
Amin ya Allah.
Ya baban naki?
Lafiyan shi ƙalau.
A to alhamdulillah. Sai mu yi ta addu'a. Allah shi zai kawo mafita.
Allah ya kawo.
Ai shi kenan. Kin ga idi dillali da ya goga mana goga ma sai na tsiya kenan.
Wallahi.
To duk abin da mutum ya yi ya jira kansa. Na farko shi ma yana da 'ya'yan nan. In bai haifa ba yana da ƙanne. In bai da ƙanne yana da 'ya'yan dangi. Shi ma duk abin da ya yi wa ɗan wani sai an yi wa nashi.
Ba shakka.
Sha Allahu Idi sai ya girbi wannan noman da hannunsa.
Insha Allah.
Yunwa nake ji.
Yunwa kuma Aisha? Wani irin yunwa ana azumi? Ai ana azumi ba a cin abinci.
To zan sha ruwa.
Kai, kana kenan. To ai ɗaya ne da ƙishirwa da yunwa, haƙuri ake yin ana azumi. Kin ji ko?
Har abin ɗaki ma mutum ya sha ruwa azuminsa baya nan.
Dama kina shan ruwa kenan in kika shiga ban ɗaki.
A'a wallahi ban taɓa sha ba.
To wallahi ko a ban ɗaki, ko a cikin ɗaki, ko a waje, idan mutum ya sake ya sha ruwa, Allah yana kallon shi. Kuma Allah in ya kama mutum ba ruwa na.
Shi sa yau ba zan yi azahar ba, ba zan yi magariba ba, ba zan yi isha ba kuma ba zan la'asar ba. Saboda kan ba ki ce ba na sha ruwa a wajen yin awwalan.
Ke, kin taɓa ganin mai azumi bai yi sallah ba? Kin taɓa jin an ce wanda yake azumi baya sallah? Wai ke wani irin shirme ne da ke haka?
Dalla yi ma mutane shiru. Ki dinga surutu. Ke bakinki baya iya shiru ne? Kina zaune ba abin da kike sai zuba? Allah ya kyauta.
Wallahi ba za a yi shirin ba.
Wallahi kika ci gaba da maganan nan sai na kwaɓe ki, na rantse da Allah.
Kin ga da wannan zancen. Tashi ki je ki ɗauko min jakata in aike ki, kin ji?
Allah ka shirya min yarinyar nan.
Ai mama ke kike shagwabata. Ya za a yi gandareriyar yarinya kamar wannan ta yi ta abubuwan da ta ga dama kuma ki ƙyale ta?
Wanda abinki baki ga yanda yanayin ta yake ba ne? Ungo. Gawayi za ki siyo min na 200. Kin ji ko?
To.
Saura kuma ki je ki siyo abin da ba shi na aiki ki ba.
In taho da alawa?
Gawayi ni dai kawai na ce ki siyo. Mutumin da yake azumi ina ruwan shi da alewa?
Da wai in an yi shan ruwa ko sai in sha.
In an sha ruwan na baki ki siyo. Ke kuma abin da nake so in gaya miki, ke ce babba. Ki daina biye mata tana miki rashin kunya. Saboda kin san yanayin yadda take ko?
Mama shikenan, insha Allah zan kiyaye.
Ya kamata dai a kiyaye. Ki dinga biye mata tana miki rashin kunya a koda yaushe, ba daɗi.
Insha Allah.
Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin.
Alhaji, baka fitowa.
Baka da.
Ina gajiya?
Lafiya ga.
Lafiya alhamdulillah.
Ba gajiya.
Ai dama na zo ne akan maganar Usman da yarinyar nan ta wajenka. Alhaji, a taimaka. A sasanta yarinyar nan ta koma gidanta. Zaman gidan auren ta yafi mata zaman gidan nan, Alhaji. Suna son juna. Arziki ya fara shiga tsakani, Alhaji. Yaushe a yadda kuma wannan shedan shiga tsakani a samu matsala?
Ka gama?
Eh, to Alhaji, ai dole ya zan yi, Alhaji.
Na ce ka gama?
Na gama, Alhaji, na gama.
To ka sa abin da nake so da kai? In magana Usman ce akan magana wannan yarinya, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Na gaya ma kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
To Alhaji, ai ko da wasa mun ta ya ce ina son yar, ina son naka. Ai har a koma ga Allah, ai sirikinka ne.
Suruko. Ni za ka gaya sirikina ne? Na gaya ma kar ka ƙara zuwa mun ƙofar gidan nan akan maganar Usman.
Alhaji, Allah ya zuciyarka.
Kai hasali ma yarinyar nan na tura ta karatu. In ma auren za ta yi, ba za ta koma gidan Usman ba. Wani abun arziki ya yi mu? In ban da cin mutunci da rashin kunya.
Alhaji, yanzu
Kuma kai ma ka sharo kafa ka zo ka ce.
Ya shirya yanzu, Alhaji, duniya ta ya ga duniya, duniya ta gan shi. Ya shirya yanzu, yanzu ya zama normal mutumin da yanzu ya riƙe Qur'ani.
Carbi ne shi. Karewar shiryawa na ce carbi ne. Ka sa abin da nake so da kai? Share kafafuwanka kai gaba. Karin ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. In dai akan maganar Usman ne, karin ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
Yanzu Alhaji, laifin mutanen kore ya shafi nawa me? A laifin mutanen kore ba zai shafi mutanen wama ba.
Na ja ma zai shafi na baki. Ka ji abin da na ce?
Shikenan Alhaji.
Kar ka ƙara zuwa mun ƙofar gidan nan akan wannan magana.
To shikenan Alhaji. Alhaji. A dama ko wata 'yar magana.
To.
Wanda Allah ina son dai a samu a dan taimaka min, wallahi jarin da nake harka kayan miya ya kare, shi nake buƙata Allah taimaka min, ga yanayin azumi ya zo, a taimaka min dan ita ana ta zuwa amma kayan ya zama dan kankani. Alhaji, a taimaka min da dan abin da zan ci gaba da sayan kayan mai yawa, Alhaji.
Da wancan waye taimaka maka?
A'a, a shi taimako na Ubangiji ko abubuwa makara ne ma ai.
To ko taimaka zan kai dai ba zan taimaka maka ba. Ka ji abin da na faɗa?
Alhaji, to ni ko
Kai dai ba zan taimaka maka ba.
Ni ko me na kai maka, Alhaji, me ne maka?
Duk shegantakar da Usman yake a garin nan kai kake zuga shi. Ka ɗauka ba mu sani ba ne? Fice ka bar mun ƙofar gida. Ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
Ɗalarai.
Eh, oga.
Gawayi fa ya tashi fa. Ba kowane irin zubi za a yi ba.
To.
Yanzu ya tashi.
To.
Yawwa, idan an ɗan kamfata da kwana, idan na ₦100 ne ƙaramin kwanan shan ruwa. In kuma na 200 ne cikin babban a zuba a leda a kulle, kaga gashi nan na baka samfur. Yan ɗarin suna ciki. Amma yan 200 za a fara nunawa. Yawwa, saboda harka gawayi yanzu sai a hankali. Yawwa, saboda gawayi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu.
A ba da wagayi.
A'a, ɗan lele.
Na'am.
Kwana biyu, na nawa?
Na 200.
To, na 200? To, ina ganin wannan ne. Eh, ga na 200. Eh, to bari in baki canji.
Eh, ungwana. Eh, ungwana, ungwa canjin ki. Eh, ga gawayinki. Ya na gane kin bata rai ne. Eh? Menene?
Allah ma ya sani ba zan karɓi wannan 200 ba gaskiya wallahi Allah.
Aba yalle, ya ki ji. Kin san kwanan nan aka ce ma a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗin nan. Gwamnati bata canja wasu ba. Idan kin je bata karɓi ba ki daman da ita. Na yi alkawari zan canja miki. Ai ke kwastoma ce. Ya na ga haƙorin maka, ashe an je maka.
To shi kenan.
Eh, a'a, ko dai a kyam aka sa, ko ɗan rima ne.
A'a.
Wai, wai, wai.
Zan kawo maka bagaluwa.
Za ki kamun bagaruwa da dabino.
Eh. A'a, ba da bino ya tale.
To shi kenan. To in ne wa ɗan larai kamu fa. Eh, a'a, to ba kya san sa.
Wallahi. Ni ba na son sallah da matoyi.
To shi kenan babu komai, ba zan miki auren dole ba. Kai ka yi haƙuri, kallon so kake mata. Ɗan larai, haka kake da baƙin jini?
Oga, a roƙe ta, a roƙe ta, ban san yadda zan yi ba.
Ba komai ɗan larai. Dole sai na kai ka, sai na kai ka da matar an girka ka, an baka maganin farin jini. Ɗan larai ka koyi fara'a.
A to ha.
Mata sai a ya ina ka je da firgita ta. Mata sai da fara'a. Eh, da ɗan murmushi.
A gaya mata ni na narke a cikin soyayyarta.
An gama ɗan larai.
Yawwa, ko kuɗin gawayi ne in ka bar mu zan dinga ɗan bata.
Eh, eh, ba za ka karya man jari.
A ai ɗan kaɗan zan bata.
To shi kenan babu damuwa. Yaya ɗan anace kai kuma me yake me za a baka? Ina sai da taba ne a nan?
Ke! Zo mana!
Ni?
Eh, ke fa?
To lahiya?
Lafiya? Ni kike kalla ki ce lafiya?
Eh.
Biki ga wanda yake zaune a nan gurin ba ne?
Na gani sai mi.
Ke wace ce?
Ni mutum ce.
Ke biki san shari'a ba ne?
Na sani.
Ko gidanku ba babba?
Akwai, ni ban gane wannan tambayoyin da kake man ba, na menene?
Biki ga wanda yake zaune a nan ba za ki zo ki wuce ba kaɗai ba kaɗai ba kaɗai, kuma alhalin mu ba mu shaida ki ba, kuma mu doka ta ba mu dama duk mutumin da ba mu yarda da shi ba za mu iya cajin ɗinsa.
To, na gani sai mi.
Sai me?
Eh. Sai mi. Ni ban gane wannan abubuwan da kake man ba.
Ke yar ina ce?
Ni yan nan ce.
A ina kike?
A ina nake? A nan shiye.
Wace shiyar?
Nan shiye.
A wane gida kike?
A gidan su Ibrahim nan layin.
To in a gidan su Ibrahim kike sai ki ce a gidan su Ibrahim kike. Amma sai ki zo ki riƙa yi mana wani yaƙice yaƙice yaƙice, kina wani zazzara ido, wa za ki nuna buɗe ido? Ni da na je ne kwas ɗina a Akwa Ibom, ni za ki gaya buɗe ido?
To na ji duk ba wannan ba. Ya haƙuri.
Amma da na sa miki ankwa yanzu yanzun nan.
To ai na ce ka yi haƙuri kuma ko? Ya haƙuri.
Amma ke baƙuwa ce.
Eh, haya muke yi.
A gidan?
Eh, a nan gidan muke haya.
Ke da ba kwa cin gashin kanku ma, amma kike so ki wa mutane rashin kunya, kin zo cin arziki. Ko?
To na ji dai.
Ba ku daɗe ba a gidan amma.
Ba mu daɗe da zuwa ba. Satin mu ɗaya.
Ke da wa kuke a gidan?
Ni da mamata da yayana da babana.
Duka aka ebo ku daga can wani gari? Ainihin ku ƴan ina ne?
Ainihin mu 'yan Zamfara ne.
Zamfara. To ai ina da mutane a Zamfara, sai da na shekara 4 a Zamfara ina aiki a headquarter ta Zamfara.
To, na ji.
Biki san PRO ba?
Ban san shi ba.
Biki san shi ba? Wa kika sani a Zamfara?
A Zamfara? Na dai san mutane da dama.
Kin san Matawallen Maradun?
Na san shi.
Kin san shi?
Na san shi.
Iya ba ku sadaka da azumi?
Ƙwarai yana ba da. Ko zuwa za ka yi ka an so kai ma.
Kai! Ba na son surutun banza. Sai ki je da Allah.
To yayi. Sai an jima.
Na yi miki kama da wanda zai je karɓar sadaka ne?
Na sani. Ina na sani.
Wallahi ina na sani, wallahi wani sani wallahi. Wallahi ni da na tai na tahi na je na karɓo ne, wallahi nan ne ya nake. Wallahi Allah shi isan min gare ki wata kika kice min haka nan ne ya wallahi ba ni ta ya dai. Wai na cewa wallahi daga tai nan nake ni ne niya. Ni ma na iya sai da na shekara 8 a Sokoto ina kwas. Wallahi wadda kika yi min Allah shi maki. Allah shi gwada miki abin da kin kai min. Wartakaki da kin taso kin taho kin ka zo garin ga wurin da kin ka tai kin ka je kin ka zauna, shin wasu kin zauna wajen ga wa kin ka faɗa ma wurin ga zaki zauna wurin ga, shin kuma babu wanda shi gwada mana mu tai mu biɗi abin da shi ka zuwa, wallahi ba ni ta tambaɗe na nan ne.
Shi isan min gare ki wallah. Duk garin da kin ka sani a faɗa mini Sakkwato na nan da na tahi na je na riƙa tsire shekara 8 nan ne ya. Na je ne karatu kuma na tafi na je ne kwas shekara 8 har a faɗa min walla ba a faɗa min yadda ka warta kake yadda take da aka ce min walla wallahi. Allah shi isan min gare ka da ka ce ka biya min kujerar maka, ashe itace shin ka ce ka izo min in iza maka kaya gare ka. Wallahi ba ni barin ga. Wallahi yau ba ni garin ga da ni tashi na tafi kawai ni dawo, wala duk wanda ni samu sai na kwantsame ga kai nai.
Ta je ta shantake har yanzu ta ƙi dawowa, wannan yarinyar shiriritar tana da yawa wallahi.
Da abin da haƙuri dai bai ba, ai rashin haƙuri ba zai ba. Kullum dai ina miki magana dai akan abin da nake gaya miki kan yarinyar nan.
Salamu alaikum.
To, alhamdulillah ga ta nan ma. Aishatu.
Mama.
Sannu.
Ta fasa leda.
Wazu.
A'a. Me ne haka? Sannu. Ba ni canjin.
Bai bani ba.
Ƙarya kike yi. Ki ban canji na ce miki.
Wallahi Allah ni bai bani ba.
Kinga, tashi ki bi ta da Allah ki karɓo min canjin nan in yi cefa ne, yamma ta fara yi.
Haba mama, dan Allah da Annabi, da wannan uwar ranar, dan Allah haba. 300 me akai 300, ki ban masa dan Allah.
In ban masa ɗari uku.
Ana fama da azumi kuma.
Ba zan bar 300 ba, ai ni na san darajar kuɗi in ke baki sani ba. Bari in ɗauko mayafi na in bi ki.
Mama!
Tashi tashi mu je, ya akai.
Wannan muguwar ce za ta.
Ajiye gawayin mana kuma, ina zaki je da gawayi? Dai na gaya miki bana son shashancin banza. Mu je maza maza da sauri mu je. Ba zan bar 300 ba.
Mai kunnen ƙashi.
Alhaji, na wuni?
Lafiya lau.
Na gaji a gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya?
A lafiya kalau Alhaji.
To.
Alhaji, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya. Ya ibada?
Alhamdulillah.
To Alhaji, abin da ya kani ba wani abu ba ne.
To.
Duba da yanayin irin ɗaukaka da na samu da ci gaba da na samu, na san ka samu labari.
Ya samu labari.
To kuma na ce to amma maimakon in zo, gara in zo maka in jefi tsuntsu da dutse biyu.
To.
Ko ba haka ba? To shi har kullum almuslihu ahul muslimu ko? Musulmi dan uwan musulmi ne. Haka dai zancen na yake, ka san ni ba malami ba ne.
Ina jin ka.
Yawwa. Sannan wa sulhu khair. Sulhu alkhairi ne. Kullum abin da ake so a musulmi ya zama yana da manufa, wata irin manufa, manufa mai kyau. Kullum abin da ake so musulmi ya zama mai a rayuwarsa ta duniya adalci, adalcin kuma saboda wa? A'a, kar ya dubi girman kowa, ya yi shi saboda girman Allah. Yanzu Alhaji ka duba ka ga zamanin da muka shiga, irin raɗaɗin da muke ji, irin azabar da muke ji a rayuwa, duk fa abin imu imu ne. Alhaji ka duba fa ka ga dilan sukari dan nan yankin ne fa. Dilan siminti da kake ganin sa, wanda suke yin simintin dan nan yankin ne. Wanda suke yin taliya, wanda suke yin fulawa, kamfanin nukan nan duk yan nan yankin ne Alhaji. Amma yau rayuwa ta zama mu yan yankin kuma mu muka fi kowa shan azaba da bala'i. Alhaji, me ya kawo irin wannan abubuwa? Ka duba fa ka ga Alhaji, ziyara ta gagara al'umman mu yanzu. Alhaji yanzu fa azumi ne ya zo fa, kankara fa ta fiyo wata, ta fiyo wata fa kankara naira 200, 300 fa ake sai da ita a cikin gari in ka zagaya Alhaji. Dan Allah kankaran nan musulmai ne suke yin ta ko kafirai? Ba lokacin da mutane za su azabtar da 'yan uwansu, su wahalar da 'yan uwansu, su kuntata wa 'yan uwansu, su musguna wa 'yan uwansu sai ranar watan azumin Ramadana. Haka al'umman mu zami mu tafi mu je mu alwala, mu sallah, mun kufi kowa faɗar Allah, mun fi kowa faɗar ma'aiki, amma kuma mun fi kowa zabga cuta da cin amana. Sai ga mutum an je an yi alwala, an yi sallah, an da kuma an zauna ana zagin ɗan wani.
Sai ga mutum ya tafi ya je ya alwala, ya yi sallah, ya dawo ya sauke azumi, maimakon ya je ya ta salati ai ta tuba wa Ubangiji, a'a, sai ka gan shi a Sabon Gari Ibedi yana wannan.
To wai dakata, ina zuwa. Yanzu ka zo ka cika ni da surutu, ca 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 ca, kana ta surutu. Ni ban san me ya kawo ka ba, takamaimai gaya mun abin da ya kawo ka.
To dama Alhaji, abin da ya kana Dalili ɗaya ne, tunda kaga yanzu abubuwa sun canja mun.
Ina jin ka. To.
Na samu ɗaukaka, yanzu ma so nake yi nan da wata 3 zan tafi Jamis, zan je in yi kwas a Jamis.
A hakan?
Insha Allah. Ai komai na Allah ne, Alhaji. Ai duk mutumin da ya dogara da Allah, Allah ya isan masa.
Gaskiya ne.
Ai in kaga mutum yana shan wahala a rayuwa, Alhaji, rashin dogaro da Ubangiji ne, kana jiran wani ibaka, ka kai kukanka gurin wani. Amma in dai ka dogara da Allah, ai Allah ya isan ma. To Alhaji, ka in cika ka da zance, maganar yar wajenka matata nake so, to tunda dai yanzu aiki ya zo zan iya riƙe kaina, nake so a damun da ita. Saboda Alhaji, abin da na gani, na turo Idi akan maganar a mayan min da matata, bayanin da ya min ne ban gamsu da shi ba, ban ji daɗi ba. Ka san sha'anin rayuwa, me bi abin da zaka faɗa daban, me bi shi kuma abin da zai faɗa daban. Na ce to bari in zo da kaina mu yi magana ya za a damun da matata.
To baka fahimci bayaninsa ba?
Eh.
To bari in fahimtar da kai.
To Alhaji.
Matarka na tura ta karatu Abuja. Ka ji ɗaya?
Gidan wa?
Gidan makaranta.
To Alhaji, ana yin haka? Ni ban saki mata ba daga irin ɗan yaji. A san ai akwai yaji, akwai ɗan yaji. Ko? To ɗan yaji fa tai. Ba fata ne na sake ta ba, kawai sai ka tura ta Abuja, Alhaji, karatu gurin wa?
To ai ni haɗa ne da barkono da tsiduhu sai na tura ta Abuja.
To da shawarar Da shawarar wa kai?
Ba ɗan yaji kai ba? Da shawarar Da shawarar ubanta.
Da shawarar wa kai? To uba ya fi miji ne?
Kwarai kuwa.
Miji da zai je sha wahala ya je nemo wa tafi akai aljannata tana tafin kafar mijinta. Ita mace ko an ce tana tafin kafar babanta.
Na ce tsokane ne za ka yi da sandar?
To kai me za ka yi min? Wallahi sai in buga ma an kai ka kotu.
Tsokane ne za In ka fasa.
Kawai sai ku zo ku riƙa dan yanke
Matarka ce ba za a dawo maka da ita ba.
Kawai sai ku zo ku rinka dan yanke danyen hukunci.
Ashe baka da kunya?
Kamar yaya ban da kunya?
Ashe baka da kunya?
Ka da kikaki? Kada kana duka na ka da ki Inspector General.
Na daka.
Wallahi ka da ki aiji. Ni sai na ɗauki mataki a kanka, kuma zaka ce na gaya ma, tunda ne maka tauna ne maka haɗiya baka gani ba. Duk abin da ake ba kwa gani. Wallahi.
Matarka ce ba za a dawo maka
Duk kun zube. Duk al'umman mu sun zube saboda kin Allah.
Na ce matarka ce ba za a dawo maka da ita ba.
Muna ta azabtar da ƴan uwanmu, muna ta cutar da junanmu, muna ta musguna junanmu. Kankara yar wofi wai 200, 300, kuma sai da azumi ake bala'in azaba. Mai kankana azabarsa sai da azumi, mai kosai bala'inta sai da azumi, mai ruwa bala'insa sai da azumi.
In ba mu yi haka ba. In ba mu yi haka ba ma samu kuɗi, ma yi arziki.
Za ku samu kuɗin kuma na banza.
Au.
Ka gama tara dukiyar taka, ka gama tara kuɗin naka, baka sa 'ya'yanka a turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, iyalanka baka ɗora su a kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ka tara dukiyar, ka gama tara dukiyar, kuma ka mutu, kuma su zo su tafki kuɗin. Katan banza ya zo kuma ya auri matarka ya kwanta a gadonka. Kaga ai yayi daidai, tunda ka ki bin Allah da kuɗinka, to shi kuma zai zo ya bi shedan da kuɗin. Ƙato ba, kuma 'ya'yanka tun da dama baka gwada musu san Allah da Annabi ba, za su zo su taso, su zo su haɗu da 'yan banza a ta banzanci da kuɗin.
mu dai mun tara kuɗi. Na ce mun dai tara kuɗi ko?
Su sai irin baburan nan buhuɗin nan.
Matarka dai ba za a dawo maka da ita ba.
Ko a police station sai DPO ya ɗauran aure.
Ya ɗaura me?
Ban sani ba.
Na bi DPO da gudu.
To shikenan.
Na ce na bi DPO da gudu.
To.
Eh. Ko kana ganin saboda ka sa kaki ba za ta taɓa ka ba ne?
Da al'umman mu mun riga mun zube, ba ma son gaskiya. Ba ma son gaskiya sai cin dunduniyar junanmu. Shi yasa iya azabar rayuwa. Mu da junanmu muke matsa kanmu. Junanmu dai. Shi yasa gayi nan kowa bala'insa sai da azumi. Kankara tsada da azumi, gero da azumi tsada, kowa ya wasa wuka. Ka gama tara kuɗin naka, ku gama tara dukiyar taku, ku gama azabtar da 'yan uwan naku, sai ka gama tara dukiyarka, sai Allah ya aiko mutum kuma ya je, ka bar kuɗin kuma a duniya, matarka ta zo ta auri ɗan saurayi da kuɗin, a ci kuɗin, kai kuma can ka je ka mai da zance. 'Yan banza, 'yan wofi.
Kana ji na? Ɗauko manyan da Allah da abin nan yagwa.
A'a, zuba masa su mana, ai dan mu daɗa kama shi, bai ban masa su ana. Ehem, yawwa na ƙaɗɗan ba, mu daɗa dai kama shi. Yawwa ga wasu can da a zazzaba masa, ai dan nasa ne. Yawwa, haɗa masa ana. Ɗauki ka zuba masa.
Salamu alaikum.
Eh, ai masa yanda yake.
Salamu alaikum, Malam Ciro.
Na'am.
Sannu dai.
Na'am hajiya, ya gari?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Malam Ciroki.
Hajiya Bagas.
Yanzu yarinya ta je ta kai min kuɗi na aiko ta siyan gawayi, ta kai gawayin 200 ba canji.
Aka ta zo miki ba canjin, amma ta zo da gawayin. To kin ga 500 ta zo da ita, kin ganta? Kin ganta? Ɗalarai?
Eh, oga.
Kai mun shaida. Ba yarinyar nan ita ta 500 ɗin nan ba?
Gaskiya ni ma ina wajen.
Gawayin nawa ta ce a bata? Na 200. Nawa na bata canji?
Da 200 guda ɗaya da 50 50 guda biyu.
Kin gani? Da ya 200 guda ɗaya da 50 50. Haka na ɗauka na bata, kin ga kuɗinta. Na ja mata kunne na ce ki ƙulle a gyale. A'a, ai ita tana da wayo kaza da kaza. To gashi nan ta je tayar a hanya.
Zubarwa kika yi ko? Kika ce bai baki canji ba.
Dan Allah yan lela ki faɗi gaskiya. Idan kika faɗi gaskiya baki ƙarya ba, zan sai miki alawa madara. Laifina ne, kullum ta zo zan bata alawa madara. Daman da za ta tafi ta ce ina alawa madarar ladan siyan gawayi. Na ce yau mai alawa madara bata kawo ba. A shaida na bari an ta dawo an bata da bata yadda kuɗin ba. Shi ne ta tattaɓo ki kuka tawo.
Ma ba ni wata 200 a gaskiya.
Kika ce bai baki ma mara mutunci. Kika sa na tuwo ina ta masifa a cikin gida. Dan Allah kai haƙuri Malam Ciro.
Babu komai, alawan madaraki in an aiko ki gobe zan haɗa miki da ta yau da ta gobe. Guda biyu zan baki kenan. Da ta kanwa ki ma guda ɗaya. Hajiya, albashirinki. Ai wannan dawar taku ta yi daidai. Daman yaro ya dama. Kin gan shi nan.
Antin ta ce wannan?
Ye ya shiga harkar gawayi a sa'a. Wallahi.
Ya ce maka ba na son yi.
Wannan yaro.
Me gawayi kuma?
I.
Haba Malam Ciroki.
Na'am. Baba ta ce durƙusa ka gaishe ta.
Haba Malam Ciroki, ka daina min irin wannan abin dan Allah.
Kar ki ganshe baki, wallahi gawayi ne. Gawayi ne ya abin nan ɗinsa. Eh, da yayi wanka shi kenan.
Allah yana mana arziki a harkar gawayi fiye da yadda kike tunani. Mu tafi America, London, Italiya, ko ina harkar gawayi ba gwanda ba a kaiwa ba. Sai ana ɗaukar da gawayi daga Kano akai America, akai har London ba.
Shikenan ba komai, na gode, Allah ya taimaka. Ke kuma mu je gida za ki gane kuranki. Wallahi sai kin san tanan za ki bi ma.
Babu ɗan larai, wata ran za ta soka. Kya dawo ki karɓa alamar madarar.
Eh, zan dawo.
To shikenan, maganar soyayya kuma an fasa.
Sai kin san kin mun wannan abin.
Dan larai, yarinyar nan fa ta fara yin ka. Da alawan madara za ka abin nan. Yawwa. In ban da Allah ya sa kana nan da na shiga uku.
Ai yarinyar nan yar dama-duman Ai ko buhu 10 aka siya nan dinga rabawa.
Eh. To ai shi kenan ba damuwa. Eh, kaga dai yanzu.
Alƙawari auren nan kai za ka yi.
To harkar sana'ar nan tamu sai ana kulawa. Yawwa. Loda masa, barin koma inuwa. Eh, a loda masa da Allah da yawa.
Ke wato ke duk irin abin da za a gaya miki yarinyar nan kunnen ki baya jin shi. Fi sabilillahi. Haba dan Allah.
Kin gan shi har da shi a waɗanda ake tsokana ta.
Tsokana wato har da kai ko?
Mene miki? Wannan matar ko aina ta ganni ta zage ni.
Zagi ƙarya kake, yarinya ta bata zagi.
Wata rigijejiya da ita da ta hau ruwan ciki na
Tubarkalla, ƙarya kake yi, bata zagi yarinya ta.
Abokanai na da ƙyar suka ɗaga ta a kaina. Da yanzu ta matse min ruwan hanji.
Haka ake iskanci banza iskancin wafi, ku dinga tsokanar yarinya da uganta wani gende bata azumi i.
Me abun gande dama ba azumin take yi ba. Ko ran nan ma da na ganta tana shan ruwa a can wajen. Kuma ta ce tana yin azumi.
Ruwa.
Allah.
To gaskiya yarinya ta, bari in maka kashe na ƙarshe, gaskiya yarinya ta ba mahaukaciya bace ba.
Kin ga dan sholi ne fa yazo dai wuce fa ya siya mata alawa fa ta karɓa fa ta ya. Kin santa da maitar alewa.
Kai ka sai mata?
In ma ba ni na siya mata ba, ai kin ce tana azumi kuma ta zo ta karɓa alewa ta sha.
To ni dai abin da nake so da kai, na san gidanku, na san har babanka, bar babanka ya dawo zan je in same shi in gaya masa. Sai na gaya masa in ce ga abin da kuke yi, kun maida min yarinya mahaukaciya. Ai dama duk irin shiri da kuke ja min kenan. Kullun na aike ta sai ta zubar min da kaya ko ta zubar min da kuɗi. Haka ake rayuwa i. Kullun yarinya ina aikinta kuna mayan mai da ita mahaukaciya a cikin unguwa. Ki wuce ke ma mu je.
Mahaukaciya ce ana ga.
Eh?
Ce Allah sauke ku lafiya.
Haka kawai kun maida min yarinya rikitacciya a cikin unguwa. Haka kawai yarinya duk kun mai min da ita mahaukaciya, in aike ta a zubar min da abu, in kuma aike ta a yar min da kuɗi, kun mai min da yarinya. Wallahi suna ɗauki kyakkyawan mataki akan duk wanda yake min irin wannan iskancin. Kowa ya same ta ya ta tsokanar ta, shi yasa ku ja min asara.
Yes, day. It's first thing. Kai, kai. Ni kake wa basaja? Har lulluɓe fuskar ka kake saboda kan na gane ka? Ni za ka yi wa burin burin?
Kai, menene biri? Mu ba biri ba ne wallahi.
Ni za ka yi wa basaja?
Kai, wallahi ba basaja ba ne wallahi. Ka gani? Saboda wannan al'adan garinmu ne. Kai, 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 kai lakwal. Kai ba kai ne ka faji ta yi mana iyaka da kai ta ce katangar kalfe da kai ba. Ka baci ta ce kai ta hiyalki. Ka rabu da mu
Waye ka baki? Au, bakin kuɗe ma da ɓarawo kenan. Waye ka baki?
Ka baci ba barawa ba ne mana.
Menene, me yake yi, me sana'arsa?
Ka baci ba tana tura kaya tana since since a kan bola ba. Tana sincen bola.
Shi ne ya ce maka me?
Shi da ya ce kada ki sake kula mu, ki dai ki tahiyar ki mi tahiyar mu.
To shi kenan. Abin ya yi min daidai. Ka haɗa kai da macuci ko? Har shi yake gaya maka cewa kar ka kula ni. To shi neman sa ma nake.
Wallahi ba haka ba ne ranki daɗe.
Ba na hannunka.
Saboda ke lakwal wallahi kina takura mu lakwal wallahi Allah ta da ta kabaji ta ce ki ƙyale.
Lese fase ban hannunka. Baka da lese fase. Ban hannunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi Yalla fe.
Ba na hannunka. Menene?
Dan Allah ki saya ki ji magana.
Me kake so ka gaya?
Magana da dami da ke. Kin gane ko? Wallahi da Najeriya da dace da ke guda ɗaya ne. Ba ruwan mu da ita kafacin to. Yanzu abin da za a yi, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
To yanzu misali tunda kana son zaman garin nan.
Farin lakam.
To zan maka lese fase.
To.
Mu lese fase muke.
To.
Za ka ba da zangu-zangu fallannu.
To.
Kana ji na? Za mu yi maka takarda mu rubuta sunanka da fayil sai ka yi sana'a a nan garin.
Karte?
Eh.
Yo, to muna so za mu karɓa karte.
To ka yi karte.
To muna so.
To, ya za a yi ka ba da kuɗi?
To da kwaram kusa yanzu ba mu da kuɗi. Saboda haka daga kobiyal wallahi babu a gurinmu ko da guda ɗaya.
To za ka zo ka zauna ƙasar da ba taka ba baka da kuɗi?
To aje kai magana wanda mun yi da danwanmu.
Aina?
Daga Agadas muna. Danwanmu ya tace da mu kada mun samu gurin zama a Najeriya. Za mu dabka sana'a. To za ta murgino da kuɗi.
Za a turo ma da kuɗi.
Za ta murgino da kuɗi sosai.
Daga Arlit za a turo ma ko kuma daga Tawa?
Kai ba daga Tawa ba ne.
Ko daga gidan Rinji?
To.
Ko daga Madawa?
To ke a ce kin sani garin ba ke ma damcan ne ko?
Shekara ta 30 ina yin kwas a Madawa.
Raba to shikenan muna da ke kawai muna dam Najeriya da Nijar.
Maraɗi duk akwai mutane na.
Yawwa. To saboda haka ka dan a murgino kuɗi.
To.
Ko menene wannan sai magana kare Alhaji.
To yanzu ya za a yi, yaushe za a turo ma da kuɗin?
To kadan mun je ta ga guri wanda ta yi to za ta ce ma to za ka turo kwana guda 4.
To.
Turo kuɗi.
To.
Ye sai ta bayar magana kare ka gani kai ma mun zo da lahiya ko ba haka ba?
To ka san mu in ka zo aka turo da kuɗin sai ai maka karte a saman maka gurin zama nan da kake magana ai a Maraɗin na yi kwas a Maraɗi.
To.
Eh, akwai boss mutumina ne a can, akwai Alaiha Musu tana yi Alaiha Musu.
Eh, ta sani mana.
Tana yi na Alhaji Nura duk mun san su.
To don Allah ki yi mun wannan taimako da Allah. Kai kin yi wannan taimako ko wallahi kin zama kawai na mu sosai da sosai ko da
Muna da mutanen arziki a Nijar.
A sosai farin da akwai kirci.
Shi yasa duk inda dan Nijar yake mu tsakaninmu da shi sai dai girma da girmamawa saboda mutuntawar da ake mana a Nijar. Ina son Nijar.
Wallahi mun gode sosai kan.
Da an turo da kuɗin. Emeni duk inda nake sai ka zo sai mu san me ya kamata za a zo.
Babu komai wallahi kar ki ji komai.
Eh, ka zauna ka huta.
Kuma kadan kin tashi neman ko.
Zauna ka huta.
Muna gidan Gwandaro.
Gidan Bandaro.
Gidan Gwandaro.
To ka zauna ka huta.
Yawa to ma yawa to ba.
Eh, ka zauna wata zankai. Same same walla. Mata arango. To ka latantan ka zauna ka huta. Duk abin da ake ciki in an kawo kuɗi zan zo in same ka ko ka neme ni. Ba ruwanka da wani kaɓaki ko ya ce ma wani abu. Kuma kar ka gaya kowa cewa na ce zan ma karte.
Eh, kana tantan mata arango, kana tantan wata zankai.
Jirgin sama za ya ɗaga, mai nawa na bai shi tasha. Jirgin sama mai ragogi da yawa.
Salamu alaikum.
Yau ragogin a ƴan amin waliki salamu.
Salamu alaikum, ala sallama. A bani gawayi.
To, na nawa?
Na 300 nake.
Na 300?
Eh.
To, ga su nan daman na ƙulla.
Ani ba na son na leda, ɗaura min za ka yi a gabana an gani, ba na son na leda.
Ba kya son na leda?
Ba na so.
Yanzu gawayi ya wuce a ƙulla. Ni ba na aunawa yanzu saboda ya yi tsada. In ba za ki siya ba kurin ki ban min abina.
A'a, ai dama in mutum abin da ya je abin da mutum ya je siya wanda ra'ayinsa yake
Yanzu wannan yarinya yanzu wannan in ban da rashin kunya kike so ke mun yadda kawai yake mararin nan yake tsada. Abu ya zama abin da ya zama wannan 300.
Ni ba rashin kunya zan ma ba, akan me zan ma rashin kunya? Kawai dai ra'ayina nake so ka zuba min na leda, ka zuba min a leda ka bani kayana.
Waɗanda suka fi ki fitsara ba na siyan musu da gawayi.
Oke, abin da ake faɗa ya tabbata kenan, kai tsada ne da kai.
Kalle. Ke yarinya dakata, na je Agege na sai da gawayi. A Shagamu ma na sai da gawayi. A Malam Dauri na sai da gawayi. Ina gaya miki. A Durbin dai na sai da gawayi. Wallahi ba kanki farau ba. Idan ba za ki siya ba ki ajiye min abina ki tafi.
A Allah ya baka haƙuri, gashi ni dai ba ni ba da rashin Ni ba da rashin kunya na zo ba, ban kaya na, Allah ya baka haƙuri, ban na tafi.
Yadda gawayin nan yake. In ma dai da mai kika zo kin san halin da ƙasa take ciki.
Ni dai ban gawayi na, ban na tafi.
Kawo. Na 300 gashi.
Eh. Mutum sai tsada ba ni.
Can ma kakarsa ake yi.
An ce ka sa mutum wanda yake so ba za ka sa ba.
Ke ni ba na daina sayan miki da gawayi.
To baran ma ƙara zuwa ba.
Kar Allah ya sa ki zo. Kar ki mu rashin kunya.
Allah.
Kar ki mu rashin kunya. Ai daman ba kwaso mata bace ki. Can kike tafiya wajen Ƙaraye ki je ki so. Can babu shine kika leko nan. Ko da arahar da nake ba a gani ba, yarinya ba na haife ki ba za ki min fitsara a kanki na saba na sai da gawayi a Maidile. Na tayar a Batakulki, na siya a kasuwar Rimu, na siya a Kurmi, a Gege na sai da gawayi. Na sai da gawayi inda ban je na sai da gawayi ba sai dai Mina. Eh, can birnin jihar Naija ba, shi ma Allah zai kai ni. Eh, can kakarsa ake yi. Amma yarinya za ki man fitsara ba sai in daina sai miki da gawayi ba ki shiga uku. Gawayin na da yake farin jini, ma 'yan mata nawa ne aka yi musu aure dalilin siyan wannan gawayin? A Hausa layin a Maka na sai da gawayi. Eh. Da hamu ne ya cuce ni, na ce ya kai mun gawayin nan gidan rediyo a ringa siyan man da shi. Da yanzu sai dai a zo gidana a siya ba sai na zo nan ba.
Kawu.
Abin da ya sa ma na ce ki zo mu tattauna.
To.
Ga mai ɗaki na na fare mata maganar a ɗaki kwanan baya. Tunda Allah ya sa idda ki ta cika hajiya.
Haka ne.
Kamata yi cewa a samu wani wanda za ku je ku zauna zaman sunnar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maimakon a zauna haka. Kyan ya mace fa duk inda take a ce tana gidan aure.
To kawu.
Wato wannan shawara da nake da baki hajiya na a samu mijin da za a yi aure din.
To.
Ba fa na ƙosa da ke ba ne.
To kawu.
Duk uba yana son a ce ‘yarsa tana gidan aure. Ni ku a wajenki yanzu babban wa uba nake.
Haka ne.
Duk yanda za a yi na fi so a ce kina gidan mijinki. Ai ya fi daraja hajiya, ya kika gani?
Haka ne kawu.
Yanzu malam da wuri haka daga gama iddata? Ai gani nake malam gaggawa aikin shedanci, a haƙura ta ɗan samu ta huta, in ya so sai a yi magana auren malam.
To aikin mai ta yi wadda za a ce wai a bata ta huta, ki daina samun baki a irin wannan magana. Maganar da za ki sa mun baki na a ki taimaka min a yi ba yanzu da kike cewa wai kamar a hana a fasa ba ne. Ya za ya ke haka? Ba na son irin wannan.
To malam a yi haƙuri, Allah huci zuciya.
Amin.
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari kawu, za a yi hakan.
Abin da za a yi hajiya.
To kawu.
Wannan bawan Allah ɗin nan mai dalilin aure.
To.
Ya sunansa ma?
Mai jere?
Jinjiri mai jere. Ai ba abin kunya ba ne. Ki kai hotonki, ni kamar da gaggawa nake so in ga kin yi auren nan.
To kawu.
Ki kai masa hotunanki ko kuma hotonki.
Ya samo miki miji. Ai miji sai kin zaɓa, ba dole fa. Yarinya budurwa ita ce uba yake mata dole saboda ba ta da hankali, ba wayo.
Haka ne.
Amma kamar ki da kika taɓa aure kika fito, ai kin yi hankali. Sai wanda kika ga yayi a waɗanda zai kawo ɗin sannan a aura. Ba wai da ƙarfin tsiya za a tura miki shi ba, kowa ya fito.
To kawo.
Allah ya taimaka.
Amin, Allah da zan je in kai mishi wutar.
Yawa kake jinkiri.
To.
Ko gobe ma ki kai masa, aikin san inda yake ko?
Na san gurin.
Shi kenan, shi kenan. Ni kuma ya san ni da ke, ya san yadda muke da ke, ke kanwata ce.
Haka ne.
Na san Allah da zai nemo mana mai mutunci.
Sha Allah.
Yawa, dan mai mutunci, mace mai mutunci sai dan mutunci.
Gaskiya ne.
Yawa, to ni zan fita yanzu.
To kawo.
Abin da kuka shawarta ke da mai ɗaki na gashi nan sai ku yi, in na so zo in je yanda aka yi. Ni zan fita.
To.
Yanda aka yi, kar abin nan ya jinkiri.
To.
Kar a yi jinkiri.
To.
A dai a maza maza a san abin da ake ciki. Sai na dawo.
To.
Ina Aisha?
Gani.
Kashin da na yi miki a ɗaki shi zan maimaita yanzu a nan. Kina ji na? Kun ga wannan tabarmar. Kin ga nan? A nan za ki shimfiɗa ta ki zauna. Kar ki sake ki je ko ina. Kin ji dai na gaya miki ko? Kar ki sake ki fita ko nan da nan. Ko almajiri yayi bara. Daga nan za ki ce masa alaba ka haƙuri, kar in sake in ga kin fita. Duk wanda zai zo kuma cikin ƙawayenki ku zauna a nan ku yi fira. Kar a sake a shigan min ɗaki. Ina miki magana kina min yaƙe. Kin ji ko? Kar a sake a shigan min ɗaki, duk wanda ya zo bana nan. Yanzu zan je in dawo, insha Allah zan je gidan barkan nan in yi musu barka kawai, yanzu ma zan dawo. Kin ji ko?
To.
Eh, dan yanzu ina ji an ta biyu ma yanzu za ta dawo in ta dawo daga makaranta yanzu nan, wata ma a riga ta dawowa. Barka kurin zan musu in je in dawo.
To umma, ni ma zan bi ki gidan barka.
Gidan barka ba sai kin bi ni ba. Ki yi zaman ki a nan gidan barka, in naje zan musu barka. Ce kina musu barka kina gaishe su. Kin ji ko? Ki yi zaman ki a nan, kar ki fita, zan siyo miki wani abu. Eh.
To ki ɗauko mana bebin ki taho da ita.
Zan ɗauko miki ita in sako miki ita a jaka.
Ta Allah ki ɗauko mu.
Zan ɗauko miki bebi ko ba bebi ba. Ki yi dai zaman ki, ki shimfiɗa tabarma. Zan ɗauko miki in sako miki ita a jaka. A yi shimfiɗa a zauna.
To. Da Allah ki ɗauko mana.
A cikin jakan nan zan sako miki ita.
Kai kai kai, ya ka gama da bebi. Kwai kwai kwai. Allah zan dinga goya ta. Ma ni kale, ni kale a gida, ni kale. Ala kawo Amini, Amini.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi.